Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin sharhi da muke kawo muku a dangane da fina-finai. A sharhin namu na yau za mu kalli wato ainihin shirin fim ɗin Wata Shida ne, wanda Wata Shida wani fim ne wanda aka fara gabatar da shi a matsayin sabon shiri kuma sabon salo, wanda akan yi shi a nau'i na season film. Wata Shida ya bada wasu abubuwa muhimmai wanda ya kamata mu lura da shi, yadda jama'a suka kasance masu matuƙar kwaɗayi, musamman mata, ta yadda za su yi ƙoƙarin samun dukkanin yadda za su yi su shiga wanda yake da hannu da shuni domin su cimma burinsu na rayuwa. Hakanan akan samu har su kasance sun haɗa baki da iyayensu wurin cimma burikan nasu. Sai dai a wannan shiri kuma a wannan karo inda aka samu akasi, wanda aka shirya ma wannan gadan zaren, sai gashi da kunnen shi ya ji shiri da ake yi masa da kuma planning da ake yi don domin a cimma gaci a kansa, inda kuma ya sanya aka yi bincike kuma ya gano. Daga nan sai ya ɗauki matakin cewa zai yi rayuwa ta talauci, ta yadda zai fahimci rayuwar yadda take da kuma ta yadda zai guje ma shiga tarkon masu son rai. Haka kuwa ya shiga gari. To gayi nan tafiya ta yi tafiya, inda kuma a wani ɓangaren aka samu ita kuma wato ita kuma tana da ƙalubale a dangane da 'yan uwan mahaifinta, kamar yadda wani babban al'amari ne, ko in ce wani al'amari ne wanda yanzu ya shigo gari aka saba da shi, cewa cinye dukiyar maraya, matuƙar ma a ce marayan bai kai wani Munzali da zai iya ƙwatan ma kanshi haƙƙi ba, inda Na Kowa ya yi ƙoƙarin ya sanya ta ta auri ɗanshi domin ya. Sai kuma a wannan ɓangaren inda aka samu wato harka ta cinye ma marayu dukiyarsu, inda aka musamman ma 'yan uwan uba waɗanda suke ganin sun fi ƙarfi ta fuskar ɗiya, don haka sun yi ƙoƙarin cinye mata dukiya, inda kuma ta shirya dukkanin mai yiwuwa wurin ta ga ta tsiratar da dukiyanta. Sai ta yanke shawarar babu wata mafita illa ta yi aure, shine zai tabbatar mata da dukiyanta, domin ba a haɗa ta da wani wanda zai cutar da ita ba har ya kasance yana ba ta umarni ta yadda ba za ta iya juya dukiyarta ba, inda ta yanke shawarar yin mijin gogi. Sannan kuma ta yi nasarar samun saurayi, amma sai dai abin da bata sani ba, shi ma hamshaƙin ɗan mai kuɗi ne kuma mai ji da kanshi. Kuma bai faɗa mata ba sai da ya samu labari a game da ita gabaki ɗaya, don haka ya yi ƙoƙari ya yi don ya taimake ta. Sai ga shi Na Kowa da ɗanshi sun turka su domin yin musu tambaya ta yadda za su gano asalin shirin nasu. Idan kuma suka gano, sai su san ta inda za su ɓullo musu. Gashi an tarka shi ana shirin ya yi turanci, kuma har ta ɗauke tsammanin ta faɗi, sai gashi Ɗahiru ya turance su da turancin da daga ji ka san shi ba na yau ba ne. Wannan abu ya ɗaura kai, don haka mun nan mun tara domin ganin yadda fim ɗin Wata.